Kishiyata. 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 Kishiyata.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kaga Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta.
Ƙyale ta Mero, ya kamata in kawo ƙarshen wannan reni. Jimana, ki tashi ki bar wajen nan, kar ki ƙara zuwa nan ko gida har sai lokacin da na neme ki. Tashi ki wuce.
Abba, na bar mahaifiyata a hannun kishiya?
Eh, ƙwarai da gaske, domin kula da mijinki ya fi ki kula da mahaifiyarki. Tunda ba huruminki ba ne, ni da Mero za mu kula da ita.
Wallahi, ni ma za mu haɗa hadda ni mu kula da ita.
Kuma Abba, kamar na ji ka ce fa kan ƙara zuwa gidan mu har sai ka neme ni.
Eh, saboda zuwan naki ba shi da wani amfani. Dan yanzu a gidan mijinki kike ba a gidana ba.
Mera, burinki ya cika. Can kin hana ni zaman lafiya, sannan nan ma kin raba ni da iyayena. Wallahi duk abin da ya samu mahaifiyata.
Ke, kina hauka ne? A gaban na za ki dinga faɗan irin wannan maganganun?
Ƙara mata. Cire mata wuya. Taka mata ƙirji.
Wallahi Hajiya, duk wanda ya zalunce ki, ko waye shi, ba zan taɓa yafe masa ba, kuma ba zan bar shi ba.
Ki je, ki je, ki samu wacce ta yi mata asirin, ki gaya mata. Kuma ya kamata ki san dukkan ku mugaye ne, ba dan mai ran ba, ai da ko nan ba zan zo ba. To in zo in mata me?
An ce ta yi zuwan da na ƙarshe kenan a abada. Gwaggo ta tafi kenan har abada ba za ta dawo sai a lahira.
Alhaji, wace kuma goggo?
Mahaifiyata ce.
Mahaifiyarka?
Wallahi tallahi saboda ke zan iya hannun riga da kowa, kuma darajar ki suke ci, ba don haka ba abin da zan musu ma sai ya fi wanda kika gani yanzu. Ki kwantar da hankalinki.
Ai ba za ta zauna ba. Ya ce ta yi zuwanta na ƙarshe kenan. Har abada. Haba. Eh? Ai ta tafi kenan. Ba za ta dawo ba har abada.
Wannan muguwar mata, wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu hannu.
Wallahi tallahi ban taɓa tunanin zai mutu ba. Kuma na gode wa Allah ma da Allah ma bai kashe shi ba, bai mutu ba. Allah ya yi gaskiya.
A kowane irin yanayi Allah baya bayan azzalumai. Kaga al'amarin nan mu bi kaɗai muka sani, amma kaga Allah ya tona asiri na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Safiyanu, idan Allah ya raba ka da Lantana, ai akwai mata birjik da yawa a gari. Kuma wanda suka fi ta kyau da duk wani sura da kake buƙata a tattare da ita.
Wallahi ba da niyya ne ba, kuma ina son Lantana, so na haƙiƙa ina son ta ne. Wallahi shi sa ko ban tunanin cewa abin zai kai ga haka ba. Na yi nadama, na yi da na sani.
Yanzu kai abokina akan mace ka kashe wani.
Sarki Nazifi, Nazifi sharrin shaiɗan ne. Wato kallon Lantana nake yi kamar wata hurul aini wacce ba zan taɓa samun irin kamar ta ba. Wallahi sa gaba ɗaya ɗimoci a kanta.
Yaya hurul aini? Kai ka taɓa ganin hurul aini ne?
Oh, ina wai ai irin ƙarshen kyau kenan. Ina ganin kamar ba zan taɓa samun wata kamar ta ba ne.
Gaskiya Safiyanu, ba zan ɓoye maka ba. Domin kuwa zaman ka a tattare da ni gaskiya ba zai yi ba.
Nazifi, kar ka mun haka. Wallahi idan na bar nan gurin ban san inda zan je ba. Ka taimake ni, ka taimaki rayuwata.
Eh, sorry Safiyanu, baka fuskance ni ba ne ba. In lafiya ƙalau ne, zan iya kama maka gida ka zauna duk iya kwanakin da za ka yi, har ka ci ka sha duk abin da za ka yi.
Kar ka damu, yanzu ma akwai yadda za ka iya yi. Ai akwai hikimomi a duniya. A ajiye ni a store ɗinka na kaya, ajiye ni a ciki, a kulle ni, kar a dinga buɗe ni sai an kawo abinci. Wannan Masar ko da ruwa ko da lemo, idan ina samun irin ta akai akai, wallahi zan zama na haƙula ta rafa, ba abin da zai faru insha Allah. Insha Allah, kaji?
Na fuskanci abokina, so kake ni ma ka shafa min kashin kaji.
To ya zan yi? Ya zan yi dan Allah Nazifi, mai faruwa ta riga ta faru. Na ga maka abin nan hau ne, ka ɗauke shi a matsayin kaddara Nazifi.
Ni a shawarce baka da wani zaɓi illa kawai ka kai kanka wurin 'yan sanda. Ko ba haka ba, na san dole dole sai an fita neman ka. Sannan ka duba irin tarkon da aka sa maka. Kai da kanka za ka ƙara duk wasu guje-guje da za ka yi. Da ƙarshe kuma ka miƙa kanka wurin 'yan sanda. Yanzu kaga hotunanka suna wayar kowa. Ba magana ake ta Najeriya ba. Yanzu an samu globalization, an samu ci gaba a duniya. Within short period of second hotunanka za su yi yawo a duniya, kowa ya gansu. Kaga already an sa kuɗi ana neman ka. To garin ku kawai a kawo ka. Ƙarshe za a iya ji maka ciwon ma da baka tunani. Domin an sa maka wanted ana ta neman ka. Wasu ma za su yi tunanin cewa kai faɗan ta'adda ne. A banza wasu je su kashe ka.
Nazifi, magana ta gaskiya, ni ba zan iya ɗaukan kaina in miƙa ga hukuma ba bayan na san cewa na yi wannan laifin. Wallahi tallahi ba ni da wannan zuciyar, ba zan iya ba. In dai za su iya su iya bakin ƙoƙarin su su kama ni. Amma wallahi ni dai ba zan iya miƙa kaina ba. Amma iya ƙoƙarin su za su iya suka kama ni, wannan na kawo ba da zan yi, amma ni in miƙa kaina, wallahi al'azimu ba zan iya ba. Allah ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Shikenan. Ba komai. Ni dai iya gaskiyar da zan gaya ma na gaya ma ita. Saboda haka yanzu zan buɗe ma ƙofa a sace in baka face mask ka saka. A sace salin alim kai tafiyarka. Amma fa ka yi haƙuri. Ba korarka nake ba kuma ba ƙyamatarka ne ba.
Na ji, na karɓa, na gode da irin hidima da aka yi da ni. Gurasa, masa da balangu da lemo da aka bani, aka karrama na matsayina na baƙo. Na gode. Kuma wannan ka nuna cewa baka kyamace ni ba, ka iya bakin ƙoƙarinka. Amma wallahi tallahi 200 ce a jikina. Ka san ba ta isa na, kuma wannan zirga-zirgar da take a gaba dan ban san inda na nufa ba yanzu.
Ok, to shikenan, ba matsala. Bari in tura ma ko 40K ne sai ka ci gaba da tafiya.
A ina? Kar ka tura min kuɗi account. Account ɗin da yake a daskare bayan na gaya ma ka sani. Ai ni yanzu 20 ta fi min 100 a cikin account ɗina. Kana sawa za su riƙe shi, ba zan iya amfanarsa ba. 20, 20,000 wallahi ta fi mini.
Eh, sorry abokina, ka ga eh okay, ka gaya mun. Account ɗinka ya samu matsala. Ba matsala, bari in baka cash ɗin. Amma abin da nake so da Allah, kar ka ɗauki wannan abun a matsayin wani abu na jin daɗi ko da ne maka. Eh, ka yi haƙuri. So bari in baka cash ɗin.
Cash ɗin an samu?
Eh, bari in
To alhamdulillah, madalla, na gode. Allah ya rufa asiri. A'a, ba sai ka irga ba. Kuɗin ku na 'yan kasuwa gashi nan ɗauri goma goma guda huɗu, 40,000 kenan kamar da ka faɗa. Na gode, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Allah ya ji kan mahaifa. Nazifi, ka iya baki ƙoƙarin ka kaina. Insha Allah da yadda Allah zan dawo maka nan a mutumin arziki, mutumin kirki, in zo mu zumunci da muka saba, kaji?
Babban magana. Kishiya ta haukace. Wai ma Mero, faɗa min menene sanadin wannan al'amarin?
Ni ma ban sani ba yayi Hanne. Kawai dai kaddara ne Allah ya aiko mata.
Allah sarki. Sannu ta ba.
Sannu ta ba.
Hajiya, ai ba da ni take yi ba, da ke take yi.
Wai ma tukuna bata gane ni bane ko yaya aka yi?
Bata gane ki ba. Ai ko ni ma da na zo nan wurin bata iya kiran sunana ba. Husna ma da ta zo nan ta gama wunin ta tafi bata gane ta ba. Babu wanda Hajiya take ganewa in ba Alhaji ba. Shi kadai take kiran sunan shi.
Tabbaita. Lalle Mero, Allah ya taimake ki.
Ban gane ba.
Da fa ke ce a nan cikin wannan yanayin.
Ni kuma?
Kwarai da gaske, abin da nake gaya miki kenan, abin da ba kya so. Saboda ko wannan al'amarin nata bai wuce ƙaiƙayi koma kan mashekiya ba. Ba mamaki wannan tugun ke ta shiryawa ya koma kanta.
Kin ga yayi Hanni, ni wallahi ban yarda da wannan maganar naki ba. Wannan abin kawai kaddara ne Allah ya daura ma Hajiya.
Allahu akbar. Wato kenan tausayinta kike ji kenan.
Ni fa yaya Hanni, wallahi ni shi yasa ni ban so kika zo wurin nan ba.
A haba. Allah ko?
A'a, to eh mana yaya Hanni. Dan Allah ki duba baiwar Allah nan halin da take ciki. Amma ke gaba ɗaya a al'amuran ki babu tausayi, babu tausayawa? Ya kamata ai ki ji tausayinta.
Ba na tausayinta. Zan kaɗa ta ma can ta tafi, ba za a ƙara jin ɗuriyarta ba.
To kin dai ji abin da ta ce, wannan shine abin da ta so ta miki, gashi nan ya dawo kanta.
Yaya Hanni, ni fa ba da ni take yi ba.
Gwana mai iya jiyar miji wata ce a hannuna ya mutu, to sai ki gaya min da wa take.
Hajiya, za ki ci wani abu? A kawo miki?
Za ki ci wani abun baki?
To, la sarki, kin ganta nan yaya Hanni. Tun da Allah ya sa aka kawo ta gidan nan, babu abin da ta sa a cikinta, ba ta ci ba ta sha. Yanda kika ganta nan haka take. Wallahi abin tausayi yaya Hanni.
Fari lasin, wai zane ɗaya akwati tara. Wai ke Mero, wai wannan abin da kike yi, wai aljina kike nema ko me ta sanadin wannan matar?
To yaya Hanni, ai aikin alkhairi aljanna ake mawa. Kin ga yaya Hanni, ni wallahi da kin sani ma mijinki kika bi da yazo.
Da kin ba mijinki.
Ƙawata.
Ni ba kawarki ba ne. Kin da kike min allura?
Nan da miki allura. In dai har zaki ma alƙawari zaki daina shan abin da kike sha.
Ni dai kawai abin magani na kuma a kai ni wurin ƙawayena.
Yanzu me kike ji?
Ni dai kawai abin magani na.
To shikenan. Za a mai da ke gurin ƙawayenki, amma za ki ma alƙawari za ki daina shan abin da kike sha?
In an ban magani na ba.
Kin ga duk abin magana nan na gaya miki ba zan iya barin ki a wannan yanayin ba. Ki kama hanya ki zo mu tafi. Saboda ku a duk duniya baki da wanda yake ƙaunaki sama da ni, ni ma kuma haka nake ƙaunaki, kuma na san ke ma kina ƙaunata. Saboda haka ba zan taɓa bari wannan matar ta illata ki ba. Na ce miki ki taso mu tafi Mero.
Haba yaya Hanne. Ai idan kwana ya ƙare ko ke zaki iya shaƙe ni. Kin ga yaya Hanne. Dan Allah dan Annabi ki tashi ki tafi, Allah ya tsare. Ki tashi ki je tunda dai yanzu nan kina ji kiran ki ake yi.
Assalamu alaikum. Ah, ya ne? Ai ko yanzu muka gaisa da Sa'awar, suna nan a waje suna jiran ki. Mu ma ɗin Ahmed muke jira, da ya dawo sai mu yi ƙoƙari mu tafi. Eh, yawa. Amin amin.
Allah ya tona asirin duk wanda ya zalunce ta.
Ai Hanne, wacce ta zalunce ta ɗin ai tana nan kuma kowa ya santa.
Alhaji, an santa kuma an san ko wace ce?
Ƙwarai da gaske.
Sai dai kawai ki bar kaza a cikin gashinta.
Kin ga yaya Hannu, dan Allah dan Annabi kar ki zargi kowa. Ki tashi ki tafi kawai, Allah ya sauke ki lafiya.
Wai ke mai yardan Allah, wai me yake damun ki? Sai faman korata kike yi. To shikenan, zan tafi. Tunda ba kya son zama na, dama ba a gayyato ni ba na zo. Zan tafi, kuma ina tabbatar miki da cewa ni kujera ce, dole sai an zauna da ni. Yauwa, ina zaune za ki zo ki same ni. Na gode da irin wulakancin da kike yi. Sai an jima, Alhaji.
Yawwa. Mero, me yasa ba kya son ya Hanna ta sani ne?
Kaga Alhaji, faɗan maganan nan ma fa bata da amfani. Idan ma har an yi shi da gaske, to ai gwara a bar shi kawai. Saboda in ma ka faɗa babu abin da zai janyo ma gidanka illa ya zidda ma gidanka da mutunci.
To shikenan, za mu tafi gida. Ahmed na dawowa za mu tafi yanzu, don haka fara shirin tafiya kawai.
Kaga Alhaji, Hajiya fa matarka ce, kuma uwar 'ya'yanka.
Amma ke yanzu ba kya tunanin yadda za ki zauna ke kaɗai da ita?
Haba Alhaji, kar ka damu, babu abin da za ta yi, kuma babu abin da zai same ta, tunda ai kai ma kana gidan.
Eh, ina nan.
Alhaji, dan Allah dan Annabi, ina so ka dage mu dage mu nema ma Hajiya lafiya. Wallahi ni tausayi take bani, ka duba halin da take ciki. Ya kamata a ce duk halin da za a shiga, ko nawa ne za a kashe, ka kashe domin Hajiya ta samu lafiya.
To ai gashi nan muna yi, Mero. Ba ni na saka aka zo da mota aka kawo ta asibitin ba? Kuma duk bil ɗin ai ni na fara biyawa.
A dama mun faɗa mata. Duk ita ta jawo. Shegiya.
Alaikum salam. Ka dawo? Duk an samu abin da ya dace?
Eh Abba, na samu komai da komai, komai na haɗa yana cikin mota.
To je ka faɗa wa likitan ta zo ta yi mata allura. Ka ce mun shirya, muna so sallame mu mu tafi kawai. Eh, maza je ka gaya musu.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar maganin idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya. Lambar mu guda Al-Yusra mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta.
Momi ce.
Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Sannu. Jiki yana ta warwarewa.
Sannunku. A ina zuwa aka ce min yanzu aka sallaman ku.
Wallahi kin san da yake an ce mini ina yi ma tunanin cewa a can zaki kwana saboda an ce mahaifiyarki ba ta da lafiya.
Me ya samu Hajiyar ne?
Bata ji daɗi ba ne ba.
Allah sauƙi.
Amin. Ashe ka tuna Hajiya kenan.
Eh, ai kowa ma na gane shi yanzu. Ina gane kowa. Musamman Mairo.
Mai rakan dama ita ka tuna. Ka san fa da ka farka kowace mu koma ta yi Mero.
Kina ji? Kin san fa shi fa mara lafiya sai ana masa uzuri.
Bari in je in ɗan kwanta.
Ok to. Ko na taimaka maka ne?
Ah.
Ok.
Ina ƙara sauƙi.
Husna.
Na'am.
Na Allah ina son mu yi magana.
To. To. Ai dole in yi biyayya.
Husna.
Na'am.
Lafiya malam? Ah. Me za ka yi da gashi kake ɗauka?
Magani za a yi shi.
Magani kuma magani dai ko tsafi?
Tsafi, a'udhu billahi, tsafi kuma?
To me yake damu, me za ka yi da gashi? Gashi naka ne? Kamar a dan wannan ne ba dan Kano. Dalla malam magani.
Maganin ba za mu ɗauko ba. Eh!
Kamar Allah kaɗai ya san me zai da wannan gashin. Zai iya yiwuwa yanzu idan da ya ibe shi ɗin nan ko ya je ya amfani da shi ciwo ya kama mutum ko kuma ma mutum ya mutu gaba ɗaya. Shi yasa kullum nake faɗa su Sagir in sun yi aski su dinga ƙona gashin mutane. Yanzu mai gari ya waya. Allah ya tsine wa matsafa ma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya dai?
Lafiya kalau. Ina ɗan exercise ne. Ka san girman ya fara kama an ba motsawa sai a samu matsala.
Gaskiya ne.
Kana ɗan gam zaka bani kuɗin sufa gilu haka?
Akwai sufa gulu.
Nawa ne?
200 ne.
Ba ni guda ɗaya. Kawo ka bai ka sa leda ba, kawo kawai.
To.
Tashi.
A gode.
Na gode.
Allah taimaka.
Amin da godiya ai.
Allah.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magunguna.
Ni wallahi ban zo gidan nan domin na fitar da ke ba. Ko ki yarda ko kar ki yarda, ni ba muguwa ba ce.
Wannan shikenan maganar da za mu yi?
A'a. Mijinmu ya samu matsala babba wacce gabaki ɗaya ta shafe mu.
Haka ne, amma kuma ba ya samu sauƙi ba, ki ji ya ce ya gane kowa yanzu ba.
Haka ne, amma likita ya ce akwai saura.
Zai sake mantawa kenan.
A'a, da yiwuwar haka. Amma dai gaskiya irin soyayyar da yake nuna mana a da babu ita gaskiya. Ya yi delete. Yanzu sai dai ni da ke mu haɗu mu gina wata sabuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma abin da ya same ni kenan. Mahaifiyata ba lafiya, nan kuma miji shi ma ba daɗi.
Insha Allahu za su samu sauƙi da izinin Allah.
To yanzu dai ina fahimce kina nufin mu fara takarar soyayya kenan.
Insha Allahu za su samu lafiya. Kawai dai abin da ya kamata yanzu mu yi shine mu daɗaɗa masa, mu faranta masa fiye da da, yanda wannan soyayya tamu za ta dawo.
To yaya ne?
Husna, in haka ne ai ba zan kira ki na gaya miki ba ko kuma na nemi shawarar ki ba. Sai dai na je na yi karan gabana ko?
Na sani Lantana, ai da kina nufi na da shirin da ban kwana a gidan nan ba. Da tuni na tafi.
Husna kenan. Har yanzu biki yarda da ni ba. Wala ban zo gidan nan domin na fitar da ke ba ko kuma da wani mugun nufi ba.
To haka ne. Amma fa wata ƙawata ta ce min har gidanki ta je neman magani.
Ina so ki sani duk abin da kika ji a kaina wallahi ba haka ba ne ba. Hasali ma bari in gaya miki gabaki ɗaya duk wani zancen bokaye da zaki ji ana yi duk ƙarya ce, duk rabin su ƙarya ce. Kawai dai wasu 'yan dabaru ne wanda ba za a rasa ba, duk shiri ne.
To amma in ƙarya ce ai ba za ki faɗa min ke da kanki ba.
Haka ne. Amma duk wani abin da kike gani duk shiri ne. A taƙaice fa duk na gaya miki duk wasu rabin bokaye da ake zuwa gurin su duk shirme ne da shiririta, duk ƙarya ce. Amma in kin yarda, ni da Husna yanzu a shirye nake da in gaya miki komai na cikin rayuwata. Walau ki yarda walau kar ki yarda, duka bai shafin ba.
Wannan? Ha gurin naku yake? To baba, nawa ne ɗakin?
Wani 40,000 ne ba.
Shekara?
Shekara.
A to ai ni take plan ɗin tashi ne. Ni ko ni wata ɗaya nake so gaskiya.
Ba komai, sai a yadda ya kamata.
Sai ka ba da 10,000.
Ba za a rage wani abu ba, za a rage wani abu ba?
Eh, a yi haƙuri ba. An ma sauƙi yau.
Amma ba na ga ɗakin kaman ba tile ko?
A ba tile, ai da ɓaɓɓe ne tsab, ba matsala.
To a ina za mu samu tabarma?
Zan kama gobe kam, gobe da safe.
Za samu? A to na gode. Na gode. Eh, kan da safe sai in nema ba? Na gode.
Na gashin naka yayi.
A gashi ba ko ai kowane mutum akwai irin halittarsa ba kaka damu. Wannan gashi ba komai. A ba komai. Na gode. To shikenan. To a ji a samu mun tabarma.
Za a kawo mata.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannenmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine, cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
To, lafiya na ganki da sassafe, Sa'adatu?
Lafiya ƙalau wallahi. Na ce dai bari in biyo in yi gaisuwa kuma da jaje.
To ana gaisuwar mutuwa da zaman makokin gaba ɗaya tare muka yi da ke.
Ba ta Laila ba. Jarabawan da ya samu ta bawa dai na shigo in miki jaje.
To, me kuma ya same ta?
Ya kike tambaya ta kaman baki sani ba fa?
Ai na san dole wani abu zai same ta. Amma jira nake dama in ji labari. Ba ni labari, me kika ji game da ita?
Jiya kanwa ta Bishira wanda take aiki a asibiti take faɗa min akan cewa Alhaji maƙocinsu ya shigo da ita a fusace, ana riƙe ta tana fizge-fizge dai hakan nan da aka shigo da ita cikin asibiti.
Ki fito fili ki gaya min, hauka kawai ta yi. Me a ciki?
Sai fizge-fizge take yi, jikinta gaba ɗaya rauni. Daga ƙarshe ma ɗaure ta suka yi a asibiti.
Na tabbata haka zai same ta. Hauka ne kuma na dindindin, haukan da babu magani, kuma shine ajalinta.
To, ni na zo in ce miki yar uwarki ta haukace haka a gabanki, ai kin ga ba daɗi.
Tabbas na saka zai same ta. Kuma hauka ne na dindindin, haukan da babu magani. Ƙarshe ma shine ajalinta.
Ya kike wannan magana ne sai ka ce ba 'yar uwarki ba?
Eh, ita ɗin yayata ɗin nake magana a kanta.
To shikenan, ba damuwa, ni ma ina da ɗan aiki ma, zan tsaya kasuwa in yi siyayya.
Jummai, na gode. Ki je gida, ni ma zan je asibitin zan ga me yake faruwa dan sauri nake.
To shikenan, ba damuwa, ni ma bari in wuce, dama ina da ɗan siyayya ma a hanya.
Okay.
Allah ya tsare. Amin.
Ina ganin akwai magana. Ah, Miss Mari?
Yes, sir.
Ka gaya min cewa har yanzu Safiyanu bai kawo kansa ba ko?
Wallahi sir. Na ajiye yaro a garejin motarsa ma ko zai zo ɗaukan motarsa. Bai zo ba. Muna surveillance a gidansa ma ko zai yi aike, shiru. Na yi tracking layinsa ma duk ba labari, yallaɓai.
A'a, muna fa son wannan gayan fa da wuri fa. Seriously.
Ai duk inda yake sa hankalinsa ba a kwance yake ba. Kuma na yi imani nan da one week insha Allahu za mu kama shi.
To kaga yau da muka je na briefing ɗin mai girma a commissioner of police. Ne masa bayanin abin da ake ciki dangane da wannan kesin. To sai ki gaya min cewa a sa kuɗi don shi ne hanyar da aka samun a kamo shi mai laifin ya zo kusa.
Okay, sir.
Da ƙarshe ma dai a taƙaice sai yake gaya min cewa shi mai girma kwamishina yake cewa ya saka kuɗi 300,000 naira ga duk wanda ya nemo inda yake. Ya ba ma 'yan sanda bayani a kai a je a kamo shi.
I'm sorry, sir. Ko da ni ne, sir.
Me yake damun ka ne ni? Are you crazy?
Sorry, sir.
Ba biyan ka albashi? To ya kake so ka sa kanka a cikin tsarin civilian? Ba daidai ba ne ai.
Sorry, sir.
Go back to your desk, please. Do your job.
Okay, sir.
Ka gane?
Permission to carry on, sir.
No, go ahead.
Thank you, sir.
Jika abinka. Au, ina Miss Marie, da Allah sorry, kar ka manta ka gaya wa PRO ya rubuta sanarwa ga al'umma sani cewa ga kuɗin da aka sa.
Okay, sir.
Dan a samu damar a cako shi akan lokaci al'umma sani.
Okay, sir.
Ka gane ko?
Hey, thank you, sir.
Kar ka zama involved, abeg, please.
Inshallah, sir.
No problem.
Thank you.
Nabila, dan Allah ki daina wannan kukan. Dan kama min ita in bata wannan abin ta sha. Ai yunwa ma kaɗai ya isa ya galabaitar da ita. Ki duba fa tun ɗazun take surutu amma yanzu ta yi shiru. Saboda yunwa ya mata raga-raga. Me ya haka?
Umma, dan Allah ki daure ki ci abincin nan.
Hajiya, daure ki sha, kin ji? Yawwa, ɗan kaɗan ɗan kaɗan ki sha, ɗan kaɗan kin. Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai baibawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren ba da maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce nan. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su yi ta mamaki. Wannan ba iyawa ta bace, ya dace daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida, ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila.
Cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayansa, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jininka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga ₦6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.
Ga ta dai ta duba lokaci, lokaci ya ƙure, ta ɗauki jakanta da wayanta. Ku biyo mu dai, muna cikin shirin Arewa Visual Talk Show. Shiri ne wanda zai dinga zuwa a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Arewa Visuals. Shiryawa, ba da umarni, Hassan Giggs.
Tsaya, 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 tsaya.
Malama, malama, lafiya kuwa?
Ka yi haƙuri, minti 5 kacal za ka bani.
Ko mutumin da bai san gaskiya baka da alaka da shi, ka yanke alakar.
Ko mutum ya yarda ko kada ya yarda, duk duniya inda na zaga babu inda ke da ƙarancin wayewa irin Najeriya.
Jarumi Abdul, na san kin san shi. Abdul M Sharif. Ana cewa kuna soyayya, menene gaskiyar magana?
To, kin san ita a rayuwa.
Wa nake gani kamar Abdul M Sharif? Wallahi shine, ku biyo ni. Za a ba da award na Best Actor. A ce kai da Umar ku biyu kuka rage. Za ka iya ɗaga mai kafa ya ansa award ɗin nan ko za ku gwabza tare?
Na ji daɗin tambayar nan don ba a taɓa min irin wannan tambayar ba tun da nake a wannan masana'anta.
Yawa da Allah dan bani asaf dutsen nan.
Heavy.
Yau Allah lafiya?
Ku kunna kamera mana. Wa nake gani kamar yayi Tijjani Asase? Assalamu alaikum. Yayi Tijjani.
Ke? Daga ina ka?
Ke kin ga makeup ina ma yanzu da na gama. Ko minti 5 ban yi ba.
Ha. Zan iya shigowa?
Bismillah, shigo.
Amal Umar.
Ina da mata biyu da nema.
Masha Allah. Da nema?
Eh mana.
Ta uku?
A ba huɗu aka ce ni ba?
Haka ne, amma.
To shine nace biyu da nema.
Eh, biyu da nema ko?
Eh.
To ko za ka iya gaya mana wace ce?
Nake neman?
Eh mana.
A to kuma na faɗa wani ya zaga ba.
A ya za a zaga, suna ne ai.
Ni mutum ne mai ƙarfin kishi.
Dan Maliyo nawa. Ya je ina ne? Ya tafi Ilori. Ya je ina ne? Ya tafi Ilori.
Ba na tunanin haka ne. Na fi tunanin kamar da akwai abin da yake faruwa wanda ya fi wannan cakuɗewa.
Na yi imani cewa ba lallai ƙaddarar mu ta zama irin ƙaddarar wasu ba.
Mu 'yan adam ne, duk wani abu da za mu yi da zahiri muke amfani.
Yanzu shikenan yadda iyayenmu suka yi aure suka haife mu, mu ba mu da wannan ikon kenan.
Amma duk wanda ya tsinci kansa a wannan garin namu, to tabbas wani sashe ne na azaba tun a duniya.
Da mace ta mutu ba ta da miji, gara ta mutu a ɗakin mijinta, shi ne mafi alheri a gare ta.
Allah kai ne mahaliccinmu, Allah kai ne mahaliccin bayinka, a zahal bahas, rabban nas, washfi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uka, shifa'an la qadir.
Babu wanda bai san halin da garin nan yake ciki ba. Daga an yi auren budurwa walau bazawara, Kai hatta waɗanda ba su ga wannan bala'i a wannan gari ba, sai dai waɗanda suka yi aure daga shekara 17, 15 zuwa yanzu. Kuma duk wanda ya haura wannan shekara ya ce ya ga wannan masifa, to sai dai uwarsa da shi ta zo garin nan.
To kaga kasancewar haka, muna cikin wani yanayi mara daɗi, kuma idan ba mu tashi mun yi da gaske ba, abin zai zo fi ƙarfinmu, ko kuma in ce ya ma fi ƙarfinmu.
Ni fa har yanzu zuciyata ba ta daina raya min da sa hannun tsohon nan a wannan al'amarin ba.
Ni ba maye ba ne. Hasali ma ni ban yadda akwai wani abu shi mai taɓa a wannan duniya.
Wannan gari da ake bayani ba wai iska ce ta abin nan ba fa, cutarwar da take cikin dajin nan aljanu ne da kwankwamai, kuma akwai tarihi mai yawan yawa, duk mutumin da ya shiga dajin nan baya bullewa.
Kuma ni na yi alkawari, ko da ni ma zan je ban dawo ba, ko da zan rasa rayuwata, sai na zama silar kawo ƙarshen wannan matsalar ta addabi al'umma.
Wannan tafiyar da kuka himmata ba za ta kai ku ko'ina ba sai sansanin ladama.
Babu inda za mu juya, ko da za mu rasa rayuwarmu. Kai gaggawa komawa inda ka fito ko mu mayar da kai. Ko a labarai da ake kirkirowa, labaran hikayoyi, ban taɓa jin labarin garin da yake cikin ibtila'i irin garin ba.
Ina mamakin yadda za a yi matasa su bi wannan hanyar zuwa garin Ɗan Dauna bayan hatsari da masifar da ke hanyar nan yayyawa.
Jagaba shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa iri daban-daban. Za mu fara ɗora muku shine a duk ranar Alhamis 11 ga watan 7 2024 da misalin ƙarfe 8:30 na dare daidai akan YouTube channel ɗinmu mai suna UT Ahmad TV. Baya ga haka kuma za mu dinga haska muku shi a cikin tashar mu. Masoyanmu da masu sauraronmu, a sha kallo lafiya.
Jagaba.